Kimanin Naira tiriliyan 1.5 ne rahoton jaridar Punch ya nuna cewa 'yan Najeriya sun kashe wajen sayen giya, wato barasa, da sauran abubuwan sha a cikin watanni 9 na shekarar 2025. Wannan na cikin wani nazarin bayanan kuɗi na manyan kamfanonin giya guda uku da jaridar ta wallafa. Rahoton ya nuna cewa bayanan kuɗin Nigerian Breweries PLC, International Breweries PLC da Champion Breweries PLC na watanni 9 da suka ƙare a ranar 30 ga watan Satumbar 2025 sun nuna ƙaruwa a kuɗaɗen shiga, musamman ma daga sayar da giya, duk da matsin tattalin arziki a ƙasar. Kamfanin Nigerian Breweries PLC ya fi kowanne tara kuɗi, inda ya samu fiye da Naira tiriliyan 1.5, sama da Naira biliyan 710 da ya samu a irin wannan lokaci a shekarar 2024. Kamfanin ya kuma samu fiye da ribar Naira biliyan 85 bayan haraji da aka biya da kuma asarar fiye da Naira biliyan 149 a shekarar ta gabata. A gefe guda, kamfanin International Breweries PLC ya samu ƙarin kuɗin shiga ta Naira biliyan 272 tare da ribar fiye da Naira biliyan 57 daga asarar Naira biliyan 112. Shi ma Champion Breweries PLC ya samu kusan Naira biliyan 21 tare da ribar kusan Naira biliyan 2 a wannan lokaci. Jimillar kuɗin shigar kamfanonin uku ta kai fiye da Naira tiriliyan 1.5, abin da ke nuna haɓakar kasuwancin giya a Najeriya. Sai dai masana sun lura da sauyin halayen masu saye, inda wasunsu ke rage shan giya sakamakon tsadar rayuwa, lamarin da ke tilastawa kamfanonin su sake daidaita dabarunsu na samar da kayayyakin kwalbewar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.